الحمد لله نعبده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وزدنا علما يا رب العالمين. Bayan mun gode ma Allah madaukacin sarki, mun yawaita salati da sallama zuwa ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayen annabi da duk wayanda suka bi kira na gaskiya na addinin musulunci har zuwa ranar tashin kiyama. Bayan haka jama'a, muna nan muna roƙon Allah madaukacin sarki, malumanmu, iyayenmu, ubanninmu, wayanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah shi kansu, Allah sa sun futa. Gabanin kwanaki akwai wayansu suna tare da mu, amma yau Allah ya kaddara ba su tare da mu. Allah subhanahu wataala ya sa sun futa. Allah sa can ya fi musu nan. Ibadan da suka yi da jinyan da suka yi, Allah subhanahu wataala ya sa ibada cikin mizani, ya sa jinyan kuma cikin kafara. Allah subhanahu wataala ya sa mu dace. Jama'a, yau mun samu dan sakiya cikin yanayin tsarin karatu kadan, saboda makon da ya wuce bayanin da muka yi kan batun hukunce-hukunce wanda ya ƙunshi imma kisa ko yanka hannu ko makamannin haka, muka yi shi a Hausa. Saboda muhimmancin wannan maudu'i, akwai waɗansu ƙungiya suka nema a yi musu shi a Faransanci ko da za a takaita, don wurin nan ne ake samun suke kan addinin musulunci. Kofa ne da makiyan addini suke shiga don su isar da sakonsu ko su yi ƙoƙari kawo bata cikin tsarin addinin musulunci. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu gane. Shi yasa lalle da suka nemi wannan alfarma ya yi mini wuya, saboda me yasa kayana bai da yawa cikin yaren Faransanci. Shi da na gwada musu nake mu dabara muke yi Faransanci, ba mun je sukurun shi ba ne, amma wani lokaci darura ce sa muna yin shi cikin masallatayya don mu isar da saƙon addinin musulunci zuwa ga mafi yawa cikin mutane. Yau in ya kama a yi Chainanci don mutane su fahimta addinin musulunci, ya zama dole cikin wasu su je su koyo yaren Chainanci su isar da da'awa zuwa ga mutane. Shi yasa muke ƙoƙari yau da kullum mu isar da sako na musulunci. Amma in Allah ya yarda zan fara shi kadan. To yaren da zan yi kuma Allah ya yarda duk wanda suke cikin masallacin nan za su ji shi, ba yaren wanda ya je su kuro ba ne, balle fi ƙarfin mutane. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Allah ya rufa muna asiri. Don menene abun? Abun dai mu isar da saƙon musulunci ta kowane yare. Don me yasa maganan da muka yi nan daga nan Dapangu an yi batun daga wayan sun kira daga wani wuri daban, wai gaskiya yi ƙoƙari a takaita yi shi ko kadan cikin yaren Faransanci, yana da muhimmanci. Dama wai in nemi wani masallaci daban zauna in yi, lokaci bai isa mu zo nan kuma sannan mu je wani masallaci kuma mu je mu maimaita shi cikin yaren Faransanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi muna jagora. Shi ne jama'a maganan da muka yi Lahadin da ya wuce, mun maimaita wannan. Gaskiya jama'a, karatun da muke yin ga karatu ne za mu shiga ciki, shine zai gwada in aka yi kaza a yi kaza, wanda ya kaza a yi mishi kaza, wanda ya kaza ga horon da ya kamata a yi mishi. Karatun da za mu yi kenan. To me yasa muka kawo wannan bayani? Wurin nan ne ake samun shiga ana zagin addinin musulunci. Me yasa yanka hannu? Me yasa kashi? Kisa. Me yasa ce wai wanda ya yi zina a yi mishi bulala? Me yasa wanda ya yi laifi kaza a yi mishi kaza? Wai me yasa? Don me yasa ka a ce wai ga shari'an addinin musulunci da Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane, a samu wannan shari'a ke amfani da shi? Ku duba muna shari'ar da aka aje wanda ba na Allah ba, Ku duba, ku gwada muna abun da ya gyara cikin mutane, abun da ya kulla. Babu. Shari'ar da aka aje ba abun da ya kulla muna shi dai bata. Yayin da za mu komo mu yi hukunci, ina so ku fahimta wani abu. Turawan mulkin mallaka ba za su yadda ko sa'a guda a yi shari'ar musulunci cikin duniya. Don in sun yadda an ba shari'ar musulunci dama na shekara guda, ba shari'ar bani Adam da zai aiki kan doron kasan ga kuma ya kare. Musulunci ke da maganin cin kai, rashawa da cin hanci. Duba kasashenmu, in aka zo annabi ya gwada wanda ya ba da rashawa da wanda ya karɓi ga abun da zai same su, kuma kai musulmi ka yi imani da shi, za ka je ka sa kanka cikin wannan. Addini ya ce ga wanda in ya kashe mutum ga abun da ya kamata a yi mishi, ka je ka kashe wani. Addini ya ce muna wanda ya sata ga hukuncin da ya kamata a yi mishi, an yanka hannu. Jama'a, sata bai iya kare har duniya tashi matuka ba dawo kan shari'ar musulunci ba. Ba wanda zai iya kare shi. A je a kawo jandarmomi da sojoji a zuba cikin gari. Kwanaki bayan da aka ce wai couvre-feu, couvre-feu, ai sata ma yafi yawa cikin lokacin nan ma yafi lokacin da ba couvre-feu. Wa ya isa ya hana in ba Allah ba? Duba mu sani fa, wallahi Allah da ya bani Adam shi ke da abun da bani Adam za su samu daɗin kai nan duniya da lahira. Kai ba ka yi abu ba, ya za ka yi ka gane maganin shi? Shi Allah ya yi mu, ya halicce mu. Bayan haka ya saukar da littafi ya ba mu, ya ce cikin littafin nan bi doka kaza ka samu kwanciyar hankali na zuci. Shine akida. Ka yi ibada ni Allah sa maka sakayya, sa ka gobe kiyama kana cikin aljanna. In ka kashe mutum an kama ka ayi kaza, wanda ya kaza ayi kaza, wanda ya sata ayi kaza, wanda ya zina ayi kaza, wanda ya sha giya ayi kaza, wanda ya je ya ci zarafin wani ayi kaza, wanda ya karɓi dukiyan wani ayi kaza, wanda ya kaza kaza. In muka bi dokokin nan, shehu gan kamar mun samu lafiya. Kasashen musuluncin da suka kwatanta shi kadan, wallahi su da mu ba ɗaya ba ne. Ka zo ka ga loruka na waje, ƙasashen Larabawan da wayan sun kwatanta, ba mu ce duka sun yi shi 100% ba, amma sun kwatanta, kaya na aje waje. In za ka je, subhanallah, wani shekara na je wuri, na je Madina, na ga keke na yar motoci, kekuna waje suke, ba su da fili cikin gida. In ka duba ka ce subhanallah, wangan gidan mu garinmu ne, la ilaha illallah. Ana shiga daki ma na sata, na ga ka aje shi waje. Me yasa? Imani kenan da musulunci. Lokacin da za a aiki da musulunci, kowa na cikin kwanciyar hankali. Wa ya isa yau ya tashi kama hanyar ga da dare za shi Mandori? Ko ya tafi ma, ya tafi da tsoro ne. Don me yasa? Don ba imani, ba mu aiki da dokan Allah ba. Wane ne aka tashi aka gan wanga barawo ba hannu guda, kowa ya san shi. Menene sanadiyar mai ya sata moton wane? Wane ne zai sata moto? Duban hannun ga na da valeur ya fi moto fa. Me shi da kanshi ya san kamar hannun shi na da valeur ya fi moton nan. Amma da in ya tashi shi a kama, har ya mun waye gari ma wanda muka san kaman yan cin hanci da rashawa su ne manyan mutane. Barayi su ne mutanen da in zo ya ke ma an san wane barawo ne, an sata shi a ja negotiate da shi, ya zan ya samu kayana? Subhanallah. Ya zan ya samu kayana? Kuma an san gari barawo ne. Kuma yana tafiya, yana mai fada a ji. In ya abun ga kashe kaga wai na duba, na nema maka kayanka. Shi ya yanka maka kuɗi ka biya, sannan a kawo maka kayanka. Ya, wani irin shari'a muka kawo ma duniya muka bayar na addinin musulunci? In ya sata, yanka hannun shi, in ya sata na biya, yanka wanga, in ya sata na wan, i samu kafa da hannun da zai je sata, daga wurin al'umma sun samu lafiya. Ka gare mashinin ka inda kake so, ka gare keken ka inda kake so, ko mota ne yau ma ka gare, in ba iya tafi da motar nan, an je a buɗe a cire wasu kaya, a je a sayar ma wani. Shi yasa shari'ar da duk wanda ba na wanda Allah ya kawo ba, bai iya magance abubuwan duniya. Mu je, sai ka gani, in wuta kake so, in ba ka je ka gan wani ka bashi wani abu ba ne, ba ka samun wuta. In ruwa kake so, in ba ka je ka gan wani ka bashi wani abu ba ne, ba ka samun ruwa. In dai kana so a gyara maka wani abu, hatta yau likita, in ka je baka san wani ba, ici hannunka ba, ba za a jinye ka ba. Kai da kudinka da komi. To a gwada muna shari'an da bani Adam ya kawo, menene ya kawo muna na gyara? Menene ya kawo? A gwada ɗaya da ya kawo muna na gyara. Babu.
Yasa kuna gan system da ake ke système démocratique ga, system ga, system ne da addini bai san da shi ba. Muna zama dai ne don mafi rinjaya suke da shi, mu muna bi. Shi yasa duk mutum da kake da mutunci, kaman ke shugaban musulunci, ke malami, babban malami, ka nisanci gudu-gudu cikin harkar siyasa nan, don ba abu ne da addinin musulunci ma ya san da shi ba. Irin siyasan mu na nan ga, ba akwai siyasa na musulunci, akwai siyasa na musulunci, wannan musulunci ya san da shi. Amma siyasan da ake ni yau ga cikin kasashen mu ga, malami ba ka iya ka hana komai ciki fa, to kaka gudu-gudu ciki. Ka je ka yi zaman ka gida. Wanda ya zo yake addu'a, in ya baka ka karɓi ka sa aljifu ka zama. Wanda yake wani ya mini addu'a, ka karɓi ka sa aljifu ka yi zaman ka. Amma kar ka tashi kai malami ko wanda ake jin maganan ka, kana gudu-gudu cikin aikin karya. Duk karya ne, yaudara zalla ne. Wanda ya fi ka karya shine ya fi ka samun mutane. Ba wai abu ma, duba jama'a, ko yanda ake, za a ce ba mu shiga cikin darasin mu ba malam. Duba yanda muke neman shugabannin mu ga, har duniya ya tashi ba mu samun kwanciyar hankali. Sai dai mun komo kan yanda ake zaben shugaban kasa ta fuskan addinin musulunci. Cikin musulunci akwai kaida fiqhiyya, man ta'ajjala bi shay'in qabla awani uqiba bi hirmani. Duk wanda ya gudu yana so abu, yana so shugabanci, wai ka a bashi. Kuna ji, kun fahimci maganan ko? Cikin dokan musulunci, duk wanda ya tashi yana zanga-zanga zan karɓi mulki, wai ka a bashi. Uqiba bi hirmani, ka a ba wannan mutum. Yaya ake neman shugaba? Allah yake wa amruhum shura bainahum. Wai al'amarin musulmai, wai shawara ne tsakaninsu. Zan ba ku misali kanan yanda ake neman shugabanci, ake sa shugaba cikin shari'ar musulunci. A ce yau za mu sa shugaba cikin garin Dapangu. A nemi anguwanni, kowane anguwa kawo sofo mai hankali guda. A kawo wanda ya san gogayyan rayuwa, ya san mutane, ya san gari, ya san tarihin gari, ya san kuma asalin mutane. A nemi kowane anguwa kawo guda guda. Mun samu anguwanni 10 Dapangu, mu kawo su. Su za su zauna, su ce gashi nan muna so shugaba, ku nemo muna wanda zai yi shugabancinmu. Wanga ya ce wallahi wane ga fa mutum ne gashi nan ya yi karatu, ga takawa, ga jin tausayin talakawa. Shi ya kawo sunan shi. Wane kuma ya ce ga wane, ga wane. Shi su yi zama, su yi shawara, shi su zo su doki mutum guda tsakaninsu wanda suka yarda da shi. In suka doki wannan mutum, shi su kira su ce wane zo. In ya zo, wane mun yarda da kai, mun baka shugabancin garinmu. Te ka former gouvernement ka, ka sa programme ka mu gani, kuma mun taimaka maka. Ya gudu ya yi campagne, ya bata kuɗi cikin campagne, ya kashe wane da wane zai gyara hanya. Wane ne ya kawo shi? Ba mutane suka kawo shi ba. To ranar za ku fitar shi sauƙi ne ya bar gari. Don an kawo shi ne, bai bata, kuma ya ji kunyan alfarma da zaman da aka yi da irin mutanen da suka mutunta shi, suka ba shi nauyin shugabancin mutane. Wallahi shehu kama yana kwatanta adalci. In akwai wani abu, she gudu ya zo wurinsu, ga abu kaza, ga abu kaza, me ya kamata mu yi? She su ba shi shawara, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza, yi kaza. Ku duba Abubakar Siddiq bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sahabai suka zauna cikin Saqifat Bani Sa'ida. Da suka zauna, Abubakar bai tashi ya ce ni ina tare da Annabi, ni ne kaza, ni ne kaza, bai ce ba fa. Ya je shi ma ya zo ne gama garin mutane, ya zo ya zama wurin nan ne suka ce Abubakar mun saka shugabanmu. Bai campagne ba. Bai je ya ce wane ka yi min affaire ba. Bai je ya ce wane ka vote na ba. An doke shi, an bashi, an doke shi, an zabe shi, an bashi shugabanci. Da Abubakar ya karɓi shugabanci, farko hutuban da Abubakar ya yi, mene yake? Ya ayyuhan nas, wai ya taron dangin mutane, wallahi yana magana, yana kuka, wai inni qad wullitu alaikum wa lastu bi khairikum. Wai an zabe ni, an bani shugabanci kanku, kuma ba ni ne mafi alherinku ba, akwai wanda suka fi ni. Fa in ra'aytumuni ala haqqin fa a'inuni.
In kun gane ni kan tafarki, kan hanya na gaskiya, ku taimaka mini. Wa in ra'aytumuni ala batilin fasaddiduni. In kun gane ni na gwabce, na sake hanya, ina kan karya, wallahi ku dawo da ni kan gaskiya. Alqawiyyu indi da'ifa hatta akhudha alhaqq la. Wai mafi rauni cikinku wallahi mai ƙarfi ne wuri na, she na karɓi hakkin shi na mayar mishi. Wai mafi ƙarfi tsakaninku kuma mai rauni ne wurina, she na karɓi hakki wurin shi. Ya kare hutuban shi, yana kuka ya sauka, wai a taimaka mishi. Abubakar na ci gaba da shugabanci, yana ci gaba da shugabanci. Haka bayan mutuwan shi Umar, aka zabi Umar. Umar bai sa kanshi ba, bai yi kamfani ba, bai gudu gudu ba, aka zabi Umar aka sa. Umar na cikin shugabanci jama'a. Kamin ma muke lokacin da aka ba Abubakar khalifanci, shi Abubakar ya ayyana Umar, wai Umar ya zama alkali. Umar ya zauna, ya daɗe ba a kawo jugement, ba a kawo problem wurin Umar. Umar ya zo ya kaddamar da abun ga démission shi wurin Abubakar. Wai Abubakar, wallahi na démissionner poste nan nan. Abubakar ya ce, min suqlil mas'uliyati ya Umar. Wai ya Umar, saboda nauyin wannan nauyin aikin da na sa ka, shi yasa zaka? Wai Abubakar, wai na zama watanni ko shekara ba wanda ya kawo kara, ba wanda ya shigar da kara, na amfanin zama nan. Wai to a fidda ni wannan post, wannan post ba mu buƙata. Me yasa? An tabbatar da adalci. Inda akwai adalci, na zaka kai karan wani? Kuma kowa ya san hakkin shi, ya tsaya da kan hakkin shi, bai shiga gonan wani ba. Abubakar ya zo ya karɓi khilafa, Umar ya zo ya karɓi khilafa. Umar kuma an sa shi gashi nan mai ƙarfi, mai jarumi. Wata rana yana masallaci yake wai to, yanzu yanda shi ya ga al'amarin, yana tare da mutanen shi. Wai kun ga yanzu mun samu ƙarfi, salloli biyar ga ya kamata mu maida shi shida. Wai yanzu akwai ƙarfi, ba mu tsoron uban kowa ne. Shi ana nan, shi wani ya tashi bayan masallaci, wani gajeren mutum haka, ya zare takubin shi cikin abun. Ya ce, Umar, in ka kara raka'a ɗaya cikin sallan da Annabi ya kawo ba yanda aka kawo da shi, shi na cire wuyanka da adda nan ga, da takubi nan ga, kai kadan. Shi Umar ya saya, yake, alhamdulillahi alladhi ja'ala fi ummati Muhammad man idza akhta Umar qawwamahu bi sayfihi. Wa alhamdulillah da ya sanya cikin al'umma Annabi wanda Umar ya yi kuskure zai mikar da shi da takubi kan wuyan shi. To lokacin ya samu kwanciyar hankali, a wani yana kuskure, ashe akwai mutane da za su maida shi kan gaskiya. Yau shugaban ka yi kuskure, ka je ka yi mishi magana ka gani. To, bai dace ba kai malami kana gudu-gudu cikin wannan karya ba. Bai dace kai shugaban limam kana gudu-gudu cikin wannan karya ba. Wanda ya zo ya iske ka zaurenka, in ya yi maganan shi ya tashi, sallu ala nabil karim. Wanga kuma ya zo ya maganan shi ya tashi, shi kenan. Don menene? Don system ne da addinin musulunci bai yarda da shi ba. Karya ya yawa, yaudara ya yawa, ba kula da talakawa. In suka riga suka samu shugabanci su ba ruwansu da ko uban wane ne. Allah sa ku mutu. Duba jama'a, Khalifata Umar bin Abdulaziz shine yake wai me zai ke ma Allah ranar tashin kiyama in dabba ya je ya fada cikin rami, wai dabba zai kai kara gaban Allah, wai Umar baka gyara mishi, wai Umar bai gyara mini hanya ba. Duba dabba. Umar bin Abdulaziz na nan yana kuka, wai me zai ke ma Allah ranar tashin kiyama in dabba ya je fada cikin rami, ya kai kara gaban Allah ya ke wai Umar bai gyara mini hanya ba. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Shi yasa duk tsarin da aka ce tsari na addinin musulunci ne, ku duba baya abun da ya faru mana. Umar ya zo, Umar bin Abdulaziz ya riƙa kasa, har arziki ya saura, ya auratar da samarai, ya subhanallah. An ce lokacin Umar bin Abdulaziz, wai ranar mutuwa da Umar bin Abdulaziz ya mutu, dabbobi da kansu san kamar Umar bin Abdulaziz bai da rai. Wai don zamanin Umar bin Abdulaziz, wai kura ya daina kama raguna. Wai da aka gani mutanen kauyuka da suka gan kamar kura ya fara yana kama raguna, sun ce shakka babu, ba tama Umar na da rai ba. Wai khalifan bai da rai, inda yana da rai kura bai kama raguna. Don me yasa? Don kowa ya samu hakkin shi. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Don wannan karatun da za mu yi duka wannan ne.
Shine ina ga lokaci ya kai, amma mabudin magana shine wala taqtulu nafs, ba a kashe rai, bi nafs, da rai, shaidai da sharatoti. Wannan insha Allah za mu fara karatu yanzu, mun yi bayani yanda isassan bayani, za mu fara muna littafin. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace, Allah ya samu gane. Akwai magana guda wani ya tambaya game da ake ce bawa bawa. Ku saya kadan tukuna yi bayani na, yana da muhimmanci. Bawa, muna da système ake système d'esclavagisme, kamar esclave, wayan ga bayi ne, wayan ga da ne. Muna da shi, akwai shi har yau. Akwai wayansu kabilu har yau yana da ƙarfi ciki, akwai wayansu kabilu kuma wayannan bai da ƙarfi cikinsu, sun riga sun taka shi ya wuce. Amma akwai wa'ansu bai da ƙarfi, amma akwai kamshin shi cikin mutane, ba ka ganewa shi ranar da bukatan ya kama, ka gane ranar nan. Shi yasa ana tambaya yaya system na yake. To mu gane batun bawa, wayan ga bayi ne, wayan ga da ne, yana nan gabanin addinin Musulunci. Addinin Musulunci ya zuwa iske akwai wannan tsari yana nan, wayan ga bayi, wayan ga da. To lokacin da ake wai bayi menene? Lokacin cikin yaki ake kama juna bayi. Cikin yaki wayan ga sun kai farmaki, suka yaki wayan ga, suka same, suka kama. To wayanda suka kama cikin yaƙin nan, su sun zama mai, sun zama bayi. To yayan da suke haifar, matuka ba a yantar da su ba, su ma ana ce musu bayi, bayi, bayi. Da addinin Musulunci ya zo, lalle ya zo iske haka ne. To bayin nan suke aiki, duk aikin da za a yi bayi ke yi. Shi inda Musulunci ya zo ranar nan gaba ɗaya kaf yake ba bawa, to duniya an samu matsala, an samu matsala abinci, an samu matsala tattalin arziki. Amma manufan addinin Musulunci shine kowa ya zama bawa ga Allah, ba bawa ga bani Adam ba. Amma ya bi ta hanyoyin da ya dace da hanyoyin da za a iya fahimce. Menene farko addinin Musulunci da ya zo yake kowa bawa ne da Allah. Ku ji magana nan da kyau. Kowa bawa ne nawa? Na Allah. Sannan ana nan haka ya zo, tun da wanga bawa ne, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda bawa na ƙarƙashin shi, wai ka cisar da shi abun da kake ci, ka tufatar da shi abun da kake sa, in ka sa shi aikin da ya fi ƙarfin shi, in ka sa shi aikin da ya fi ƙarfin shi, wai fa'ainu, ka taimaka musu. Wai ikhwanukum khawalukum faman kana, har ƙarshen hadis yake dan wayenku ne. Duba, addini na ba su valeur, yana ba su valeur. Yanzu in kai wani laifi, babban laifi cikin laifuffuka na zunubai, in an kawo kafara shi a sa yantar da bawa. Ku ji, yantar da bawa. Wanda ya sha ruwa ya karya azumin shi cikin watan Ramadana, cikin kafara akwai yantar da bawa. Wanda yake azihar, menene azihar? Ka ce ma matanka yau kin zama uwata, kin zama kamar ummana, ba zan yi amfani da ke kuma ba. Wannan na ke mishi azihar. Duk wanda ya wannan magana, kafara ya kama mai shi. Cikin kafara nan itq raqaba, ka yantar da bawa. Wanda ya kashe mu'mini kan kuskure, kan wayansu laifuffuka, akwai wurin da kuma ake cewa mai shi iyantar da bawa. Mutum ya yi rantsuwa kan karya, akwai inda kuma ake ce mai shi ikisar ko iyantar da bawa. Duba, muka duba laifuffukan da ake yi cikin addinin Musa, zunubai zunubai da ake ke kafaran su ne yantar da bawa, yantar da bawa, yantar da bawa. Muka tattara cikin shari'a Musulunci, za ku ga in dai muna amfani da wannan, an yantar da bayin nan duka, a waye gari kowa ya zama da. Yanzu ba bawa she wanda zai zama bawa ma Allah. Amma har yau Musulunci bai zo ya fitar shi gaba, yana nan. Shi yasa za mu ga hukunci hukunci na an kawo na baye kuma. Amma addinin Musulunci yana so kowa ya zama da ne ma Allah madaukacin sarki. Amma har yanzu akwai system, kawai ne zo ya ce eh, wa addini ya cire shi. Shi yasa mutumin ga aka ce da ne, Bai ya je aure bauya she ya yantar da, ya je ya yantar da kuyanga, sannan aure ta, ita ma ta zama da. Amma in ya doke ta a sifanta mai kuyanga bauya, a ka san kaman bauya ce gidanka. Ko ko bawa eje ke na so da na mace, abun ga wanda ba bauya ba ce, ba kuyanga ba ce, in ka doki danka ka aure, ka auratar ka ba su, ka san kaman abun da za su haifar nan, yaran nan sun zama bayi. To wayannan akwai system nan har yau, amma ba shine manufan addinin Musulunci ba. Manufan addinin Musulunci shine kowa ya zama da. Shi yasa muka gan cikin hukunci hukunci da zamu yi nan, akwai wani hukunci in dai bawa ne ga hukuncin shi daban, in dai da ne kuma ga hukuncin shi daban. Duka na cikin littattafai, balle littattafai in Malikiya sun ba da tafasil kan irin wannan system. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Wannan ne sanadiyya wani gidajen ka za ka yi auren ba san ka ba, shi a tambaye ka, eske wayan ga kun san asalin su? Sai suke kun san asalin su, menene suke nema? Asalin ka asali bani Adam ne ma. Amma abin da suke nema shine wannan, bayi ne ko ba bayi ba ne? Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. Amma yau zamanin da muke ciki, zamani ya zo ya sake, ya kai muna harka tare, muna cuɗanya tare, muna komin mu tare. Amma ya kai wurin aure ko wani abu mai muhimmanci, wallahi ka gan tsofaffi sun sa bariyar wurin nan. Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين. اللهم من أراد بنا سوءا فرد كيده في نحره وتدميره تدمير عليه يا رب العالمين. Aiwa, takaddan da kenan amsan nan na bayar, don an tun kira ni an bani.